Sannan a wannan shekara ta huɗu daga hijira, wani babban abu na tarihi ya faru ta yanda musulunci ya samu azartuwa da ɗaya daga cikin jarumai wanda ake masa laƙabi da shaiɗanin Ƙuraishawa, wanda kafin ya musulunta lalle shaiɗani ne, ta yanda yake azabtar da musulmi, ya zama hatsabibi, yanda yake cutar da musulmi kafin ya musulunta. Wannan babban jarumi wanda musulunci ya azarta da shi shine Umairu ɗan Wahab. Asalinsa ko asalin musulunta tasa ya faru ne bayan yaƙin Badar. Lokacin mun ji labari cewa a yaƙin Badar aka kashe Abu Jahal, a yaƙin Badar aka kashe Umayya bin Khalaf, a yaƙin Badar aka kashe Shaiba bin Rabi'a, a yaƙin Badar aka kashe Utubatu bin Rabi'a, a yaƙin Badar aka kashe Walid bin Utuba, a yaƙin Badar aka kashe Umayya bin Khalaf. To sai ɗan Umayya bin Khalaf wanda ake kiransa da suna Safwan bin Umayya, sai suka zauna su biyu a gefen Ka'aba, da shi da amininsa, abokinsa Umairu bin Wahab. Sai Umairu bin Wahab yake ce wa Safwan, ya ce, "Wallahi ba daban bashin da yake kaina ba, ni mutum ne mai cin bashi, akwai basussuka a kaina, ba daban kuma iyali na kada in tafi in bar su babu abinci ba, da sai na ɗauki kan sukali na je na kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallama." Ya faɗi wannan kalmar. To sai aka sosa wa inda Safwan bin Umayya yake masa kaikai. Dama shi ma yana marari, yana ɗacin rai cewa an kashe mahaifinsa Umayya bin Khalaf, kuma abun baƙin ciki wai Bilalu wanda da bawan gidansa ne shine ya kashe shi. Da haka sai yake cewa, "Kada ka damu, iyaluka iyali wa alaika daini." Yace, "Iyalinka iyalaina ne, in kuma bashi ne to ni bashinka yana kaina." Saboda shi Umayya yana da kuɗi kuma ɗan mai kuɗi ne, babansa ya mutu ya bar masa kuɗi. Da haka sai yake cewa, "To amma kai abanka in ka tafi da wace siga za ka je wajen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka ce masa har ka samu dama sahabban nan su baka ka kashe shi?" Sai ce, "Ka ƙyale ni, ina da wata dabara. Ni yanzu ba ga ɗana ba, ai ɗana yana cikin fursunonin yaƙi. Zan fake ne da cewa na zo batun ɗana, in na samu dama sai in ɗauko takobi kawai sai in sare kansa, kowa ya huta."
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.